Za mu so mu ji sunanka daga bakinka.
So da farko sunana Alhaji Bala Milton, Kasuwan Bacci.
To Alhaji Bala, duba da cewa an kwashe kusan sati 3 ana zaune a gida sakamakon dokan hana zirga-zirga da gwamnatin jihar Kaduna ta sa ta sanadiyyar cutar coronavirus. A matsayinka na ɗan Najeriya kuma ɗan jihar Kaduna, wani shawarwari zaka ba al'umman wannan jiha ta jihar Kaduna game da bin doka da oda game da halin da ake ciki na wannan cutar coronavirus?
To da farko ni shawaran da zan ba mutane gaskiya, su yi amfani da shawarwarin da likitoci suke badawa. Na farko shine a zauna a gida, a dinga yawan wanke hannu, kuma kar mutum ya sa hannunsa a hancinsa da bakinsa da idonsa. Wato abin da ya sa na ce a bi shawarwarin likitoci, likitocin nan su suke da ilimi akan kiwon lafiya, su kuma suka faɗi haka. To don haka idan kai abin da yake saɓanin wannan, mutum ya shiga cikin matsala, still dai likitocin nan zaka sake koma ma asibiti. To kaga kafin ka je asibiti, tunda sun ce ga abin da zaka yi ka kiyaye kanka, to sai mutum ya yi ƙoƙari ya bi wannan dokoki na likitoci.
Duba da cewa wasu suna ganin cewa wannan doka da aka sa fa ya shafi masallatai da majami'u, wato wurin ibadu dai kenan, amma wasu suna ganin cewa ai an ƙirƙiro wani abu ne na ƙoƙarin hana mutane ibada. Ta ɓangaren ka, ya kake ganin wannan tunanin da wasu al'umma ke?
Ba na kallon shi a matsayin cewa an ƙirƙiri wannan abu akan a hana mutane ibada. Yanzu bari in baka wani misali: duka malaman Najeriya gaba ɗayansu sai su zama maƙaryata, su haɗu gaba ɗaya malamai sama da mutum 100 su zama maƙaryata, sai mutum kai da kake gida wanda kai ba malami ba ne, kai ne zaka zama mai gaskiya? To da duk maganganun da suka gaya mana a baya shi ya zama ƙarya ne ko gaskiya ne? Ya kamata mutum ya amfani da wannan. Kwamitin fatawa na Najeriya ta ce ta zaunar da Dr. Sani Gwarzo, wani likita ne, babban likita ne a Najeriya, ta tambaye shi akan wannan cuta kuma ya mata bayani. Likitocin jihar Kaduna malamai sun zaunar da su, sun musu bayani. Likitocin Saudiya malamai sun zaunar da su, sun gaya musu cewa a zauna a gida, a wancan dokoki. To kuma maganan sallah da ake magana, malamai sun ba da fatawa sun ce a'a, mutane ga abubuwan da suka faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To matuƙar dai musuluncin da kake yi musuluncin da Annabi ya zo da shi ne, to dole ka bi maganan da malamai suka faɗa, saboda bayan da za a yi malamai su haɗu sama da mutum 100 maganan su ya zo duka iri ɗaya kuma su zama makaryata, sai kai da kake nan kai kana matsayin jahili ka ce wai kai maganan ka ita ce gaskiya. Wannan ba zai yi ba gaskiya.
Amma wasu na ganin cewa fa wannan cutan babu ita, domin a daidai lokacin da aka ce a daina taruwa sama da mutum da taron da ya wuce mutum 10 da cakuduwa, wasu ma idan suka zo da gangan suke ɗaukan hannu su ba wasu, sakamakon cewa a baya sun saba wasa. Wani shawara zaka ba irin wannan
Ni na ba mutane shawara gaskiya fi sabilillahi, maganan miƙa hannu, maganan cakuduwa, mutane duka su daina. Saboda yanzu bari baka wani misali: idan mutum ya zo ya miƙa ma hannu baka bashi ba, sai baka kamu da coronavirus ba, to me ya cutar da ka samu a wajen? Babu. Amma idan by mistake ka miƙa ma mutum hannu, ka zo ka samu coronavirus, kaga ka cutu, ka gane ko? To don haka abin da aka hana ka din ai ba zai cutar da kai komai ba. Idan kuma kai abin da aka ce kar ka yi kai ka zo ka shiga cikin matsala, to kaga da wa zaka kuka kenan? Da kanka ko da gwamnati? Lokacin zaka fara cewa gwamnati ba ta yi daidai ba, gwamnati ba ta yi kaza ba, gwamnati ba ta yi kaza ba. Ka fahimci magana na ai? To wannan ni na ganin shawara shine mutane su bi dokokin da aka tsara musu, shine zai taimaka musu, ya taimaki rayuwarsu, ya taimaki kar su kamu da wannan cuta da kowa yake ta fama da ita. Kuma yanzu misali, kamar yanzu ka duba duniya gaba ɗaya ta haɗu, ka duniya gaba ɗaya ta shiga cikin matsala na tattalin arziki. Ƙasashen duniya zaka ji ana America mutum dubu kaza sun mutu, Italy mutum dubu kaza sun mutu, Spain mutum dubu kaza sun mutu, kai Isra'ila mutum dubu kaza sun mutu, Saudi Arabia, Iran. To duka wayannan mutanen dukansu maƙaryata ne? Sai kai da kake nan cutar bata kama ka ba kai ne mai gaskiya? Haba, mutane ya kamata su yi amfani da hankalin da Allah ya ba su.
To Alhaji Bala Humaira, duba da cewa lallai akan samu yawan karuwa na wannan cutan a Najeriya, tun ana ɗaya, biyu, uku, yanzu har an shiga 300 da wani abu. A daidai lokacin da cutan ke karuwa, ya ya kamata ɗan Najeriya ya zama?
To gaskiya fi sabilillahi, bari in baka wani misali. Yanzu kaga shugaban ƙasa ya ce kowace jiha ta tanaji inda za ta iya ajiye mutum 300. Kamar mu nan jihar Kaduna sun ce suna da hasashen sama da mutum 50,000 za su kamu da wannan ciwon. To wallahi tallahi duk wanda yake tunanin wannan abun wasa ne, to ba zai gane ba wasa ba ne sai ya kamu, saboda bai sani ba ko yana cikin wannan mutum 50,000 din. Ka fahimci magana na? Bai sani ba ko yana cikin wannan mutum 300 uku din da shugaban kasa ya ce a tare da inda za a iya musu kiwon lafiya. Ka fahimci magana na? To don haka ni dai gaskiya fi sabilillahi shawarwarin da nake ba mutane shine su zauna a gida, su yi haƙuri da rayuwa, saboda da wannan cutar da kama ka je a kai ka wani prison na dole, to.
Gwanda a ce kana prison ɗin gidanka, kai da iyalanka, kuna zaune kuna shaƙatawa.